Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fitowar Mamu daga ɗakinta ta ja ta turus tana kallo na don ganin ban taɓa abincin ba ko kaɗan. Takowa ta zuwa inda nake ta samu wuri ta zauna, hakan ya sa na mayar da hankalina a kanta. Kai ta ɗan girgiza tare da faɗin, wato Sayyada, ba za ki kwantar da hankalinki ki kama jiki har burin kakanki da mu ya cika a kanki hakan ba. Har za ki cimma manufar iyayen naki? Kin saka damuwa da tunani a gaba kina yi, ko abincin da na kawo miki baki kalla ba. Wannan ai sai ki sa mutanen gidan nan su yi min dariya, tunda dama ba son zaman ki a nan suke yi ba ɗin. Idona ne ya kawo ruwa bulbul, ta ce in dai haka zaki na tabbatar da ba za ku shirya da Alhaji ba. Gashi ya ɗauki son duniya ya ɗora a kanki tun baki zo ba. Kin zo ɗin kuma kina son watsa mai ƙasa a idanu a idon jama'a. Idan kin kwantar da hankalinki gidan nan, ina mai tabbatar miki duk wani da ke gidan nan sai kin fi shi jin daɗi. Amma fa sai kin kwantar da hankalinki hakan zai faru. Idan kuma kin ce ba za ki kwantar da hankalinki ba, haka za ki ci gaba da yi, to ki sani ke kike da wahala kuma ba komawa za ki ba. Dan ki sani. Jin da nai ta ce ko me zan yi ba zan koma wurin Manjo ba ya sa ni fashewa da wani kuka mai ƙarfi. Ta ce ikon Allah, ai sai ki ta yi yarinya tunda baki san lallashi ba. ‘Yan ƙannena da suka ga ina wannan kukan sai tsoro ya kama su, ina kallo suna shigewa jikin mamansu suna lafewa. Inda ta koma kansu ta fita batuna sai haushi ya ƙara kama ni lokacin. Ina ji suna faɗin mamu kuka take yi. Ita macen ke tambayar da ta ce she is not well. Sai na ga yarinyar ta ɓata fuska. Suna zaune sai ni suke kallo yadda nake kukan. Yarinyar ta miƙe ta fita daga falon, can sai ga ta da gorar ruwa ta kawo min. Tana bani tare da faɗin sorry aunty, ki sha ruwa. Ban karɓi ruwan ba, na miƙe zuwa ɗakin da ta nuna min a matsayin nawa. Na faɗa saman gadon na ci gaba da kukan ni kaɗai a ɗakin. Salama ce ta shigo falon, kamar yadda ta yi tsammani haka ɗin ne ya faru. Dan Hajiya Jummai na zaune suna cin abinci da yaran da dawowarsu kenan daga school. Salma ce sai ƙannenta biyu, mace da namiji. Ta saba da irin karɓar sallamar su, wannan kuma yanzu ya bar damunta ko kaɗan. Yaran ta fara magana don ta san shi kawai za ta yi ta samu kafar yin abin da ya shigo da ita shiyar. Ta ce a'a, ‘yan makaranta, sai yanzu kuke cin abinci ne? Hajiya Jummai ta ɗan yamutsa fuska ta ce kin san su da shiririta. Ko cin ma ai sai na matsa musu suke zama, har da wannan babbar banzar. Babu wanda ya ɗago kai daga cikin yaran ya kalle ta. Ta ce Hajiya, ashe kuma mun samu baƙuwa ne a gidan jiya. Baƙuwa daga ina kuma? Ina take? A'a, yarinyar nan mana wadda take da suna ‘yar wurin Maimuna da ta haifa can a Bauchi mana. Ashe jiya tare da ita suka zo. Wani irin kibiya ya soki zuciyar Hajiya Jummai, ta ɗago da mamaki tana faɗin kenan an kawo mana agola a cikin gidan nan kenan. Masu iya magana suka ce wai sani in fika, sani in fika, ba wai agola da rabon gida ba. Lallai kam tana nan ta zo, kin ga yadda yarinyar ta girma kuwa? Ba za ki ce dan Hajiya Maryam ba za ki ce ba dan Alhaji. Hajiya Maryam, raba ni da wannan zancen ƙazantar, wai me ke damun Alhaji ne haka yanzu? Lallai kan a bincike shi. Dan abin ba lafiya ba, wannan ma na gidan ya muka ƙare da su. Balle an ɗauko agola a jefa a cikin namu kuma? Cap ɗijan. Ashe ko akwai ta a gidan nan kenan, dan ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Samun wurin na Maimuna har ya kai ta ɗauko ‘yarta ta haɗa mana ita a gidan nan. Hajiya Maryam ta ce sai dai inda sunan hutu ta zo nan. Amma kuma ai yanzu karatu ake yi ko ina, shi yasa abin ya bani mamaki. Ke ya ba mamaki ko ni Maryam? Za mu gani idan zai faɗa mana ko zai yi shiru, in ko har ya yi gigin faɗa min zai ko ji amsa a wurina wallahi. Hajiya Maryam da ta samu abin da take so ta wasu ga Hajiya har da faɗin wannan karan akan maganar ‘yar nan ba ƙyale shi za mu yi ba, bore za mu yi mishi wallahi. Ko baki ba ai ni zan yi. Dan ni ake cuta ta fiye da kowa, ni mai ‘ya'ya da yawa a gidan nan.
Abin bai tsaya ga waɗannan shegun da ta tara mana ba, har ya kai a ɗauko wata a daɗa mana kuma. Duk da kalamin ya ɓata wa Hajiya Maryam rai, sai ta shanye da yake munafunci ne, ta ce, duk fa abin da ake yi da sanin wannan tsohuwar mai gilas. Tana zaune take ba da umarni komai. Ni ma na daɗe da gano su ai. Hajiya Maryam ke faɗin hakan. Ta san komai mana. Idan ma an ce miki da shirinta ne wannan, ba za a yi musu ba, don kuma kawai ta ƙuntata mana ta hakan. Amma Maimuna ba ta farawa ta ce ‘yarta ta zo ta zauna da mu. Wane ita? Wai a gidan nan ake nufin yarinyar ta zauna? Salama da tun shigowar Hajiya Maryam ta haɗe rai sai yanzu ta yi magana. Maryam ta ce niyyar su kenan Allah. Salma, kun samu ƙaruwa, don wallahi ‘yar ta kusa kama ƙafarki wurin tsayi da komai na gani. Kai haba Maryam. Ko da na haifi Salma, ai Fatima bata koyi aure ba. Sannan kuma da ta yi auren ta daɗe Allah bai bata ‘yar ba sosai. Hajiya Maryam ta nisa tana miƙewa ta da faɗin tana nan na ganta ɗazun za su sashin Hajiya da cewa Amma ta ce za su je Hajiya da cewa Amma ta ce munafuka kenan, in ji Hajiya Jummai. Haba mana, stop saying that to her. Ko banza she is that mom. Kin ga bai dace, and beside idan magana ya fita a ce ke ce mara kunya kina zagin ta. Hajiya Maryam ta gane nufin yarinya saboda shayin uwar ‘yar da take yi yana ta mata magana a lokacin. Ba ta wani daɗe ba ta fito daga part ɗin da zummar ita ma idan Alhaji ya dawo za su yi mai magana. Ba su yarda da zaman yarinyar a gidan ba dukkaninsu. Tana fita Salma ta ja tsaki tare da faɗin amebo halofofo, ita wannan aikinta kenan. Ta gani ta kwaso ta faɗa. Allah mama ya ci ki gane wannan matar haka. Laifi ta yi don ta ga abin da bai dace a gidan ba ta faɗa min? Idan an ƙyale wata ran sai abin ya fi haka girma. Take yanzu da take ban girman, wato ba kya son hakan kuma? Taɓe baki ta yi. Salis ya shigo yana faɗin mama, Dad ya ƙara sayan mota ne, na ga mota har biyu sabbi a waje. Da sauri ta ce wajen gidan nan ko? Ko dai kafin yaron ya bata amsa wayar ta yi ƙara, ta ɗauka Habib ne a layin. Da sauri ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta tare da yin sallama. Sama suka gaisa da ɗan nata, ya ce mama, kin san da zancen motar da Dad ya sa ya Umar ya saya wa matan shi kuwa? Cikin wani murya ta ce what? Tare da ɗagowa daga kujerar tana faɗin Umar, kana da hankali kuwa? Yaya aka yi hakan ya faru? Ta miƙe tana faɗin hold, hold on, bari in leƙa in ga abin da ke gudana. Ya ce ai har motocin sun ƙaraso gidan ko yanzu Umar ɗin ya kira ni yake faɗa min. Wai ai ma Ahmad magana ya yi musu takardu. Kai Habib, yaushe Umar ya canza haka ne? Ya ce wallahi bai canza ba mama. Yana nan dai Umar ɗin da ko kuka san shi miskili, sai ma abin da ya ƙaru. Wai kana nufin matan nan za a ba motar? Ya ce ƙwarai kuwa. Ni ma yanzu yake faɗa min ashe tun lokacin da aka saya maki naki, Dad ya mishi maganar nasu. Ashe akwai abu ta kazar uba a gidan nan. Dan ba zai yiwu ba, lokacin da na yi wahala da ku su suna ina? Sai yanzu za su ce komai aka yi min sai an musu shi a gidan nan. Mama, wani abun ba, amma ina za su haɗa kanki da su? Da kin ƙyale kowa ai dan ke aka yi hakan, sun ci albarkacinki. Kin san shi Bros wani bahagon mutum ne, shi yasa ban masa magana akan hakan ba. Sai ya nuna min na fi shi sanin abin da zai yi ne. Kawai dai ki saka musu ido, na san ai Dad ɗin zai miki bayani ko ma menene. So ki basar kawai mama. Ai bai rufe baki ba ta kashe wayar tare da miƙewa zuwa hanyar wajen gidan, inda aka ajiye motocin gidan. Wuri ne mai girman gaske, kowaccensu za ta ajiye nata. Na mai gidan guda biyu, Turus ta tsaya tana ƙarewa motocin kallo, duk da nata yana gaba sosai ga waɗannan, amma sai ƙyashi ya tsarsu a zuciyarta. A lokaci ɗaya take ganin nasu ya cinna wa nata. Ranar ina wuta ta jefa kanta idan da ta san ba zai ƙone ina wuta ta jefa kanta don ta san ba zai ƙone ta ba, ranta ya yi bala'in ɓaci, da wanne za ta ji a gidan? Da zancen ɗauko musu agola a gida ko kuwa zancen motocin da aka tilasta wa ɗanta ya saya wa kishiyoyinta. Salma ne da ƙanwarta suke tausar uwarta ba a hankali har ta gane komai, don ƙila Alhajin ne ya ba da kuɗi a saya mishi. Ai ko a hasale ta jiyo gare tana faɗin idan ya ba da kuɗi sai aka ce an fitar da ni a ciki ko?
Ranar sai dare Alhaji Sani ya dawo gida, don haka bata samu zaunawa da shi ba, don ko ɗan kewayawan su da yake yi ranar bai samu ya yi musu ba. Sai washe gari suka samu ganawa da wanda ta samu yana shirin shi na fita kasuwa a lokacin. Tana shigowa ɗakin ta ce, "Fita za ka yi ne?" Ya ce, "Yau har na makara don jiya na gaji da yawa." Sai ta samu wuri ta zauna a bakin gado tare da faɗin, "Dama na zo magana akan motocin da aka shigo da su jiya ne gidan nan, don ban ji ka yi bayanin komai ba a kansu." Wani irin mamakin ta ne ya kama shi lokaci ɗaya tare da takaicinta. Ba ko gaisuwa za ta fito mai da wannan zancen gatsau. Sai kuma ta ci gaba da faɗin, bayan nan sai zancen 'yar wurin Maimuna da Hajiya Maryam ta ce min ta gani a gidan nan jiya da safe. Wani abun ta zo yi garin nan hala. Lallai yau ya san Jummai sakarya ce, girman kawai Allah ya bata a gidan. Mutum mai yara irin Jummai zai zauna yana kishin ba gaira babu dalili haka. Jin ya yi shiru ya ci gaba da saka tufafin shi, ta sake faɗin, "Alhaji, bayani fa na zo kai min, kana ji na kuma ka yi shiru." Wani irin kallo ya watsa mata daga inda yake kafin ya haɗe abin da ya taso mai a zuciyar shi ya ce, "Jummai, ni ke aurenki ko ke kike aure na? Da ni da ke, wa ya ajiye wani a gidan nan ne? Jummai, wai wannan wani irin rayuwa kike neman jefa kanki a ciki ne wai? Kada fa ki manta. A ƙarƙashina kike a gidan nan, da ke da duk wani wanda ke zaune a gidan nan, kada fa ki manta. Kamar yadda na auro ki haka na auro kowaccen ku a gidan nan. Ina son ki sani na auro ku ne a gidan nan baki ɗayan ku kamar yadda kowanku ke da haƙoƙi a kaina. Amma ke kin kasa tuna wannan haƙƙin da nauyin da ya rataya a kanki. Kina ƙoƙarin shigo min da wani aƙida na daban a gidana. Ajiye ni kika yi da zaki zo min da wannan maganar ba ko gaisuwa ko wani ɗa'a a gaba. Gaba ɗaya kina ƙoƙarin cusa min wani ra'ayi naki a cikin gidana. Kafin ki zo nan duk ƴan uwanki sun shigo mun gaisa da su da kwana, amma ban ji wacce ta tambaye ni komai ba. Amma ke kin taso zaƙal-zaƙal dan kin raina ni, za ki sa ni a gaba kina tambaya ta kamar kin ajiye ni. Zancen yarinya ai uwarta na gidan, sai ki tura wacce ta ce ta ganta ta je ta tambayo miki abin da ta zo yi muku a gida. Mota kuma kin manta kin tambayi wanda ya kawo su ya kin manta kin tambayi wanda ya kawo su ya je kafin ya tafi ya yi miki bayani. Kada fa ki manta ke matar aure ce kamar kowa a gidan nan. Abin da ya kamata a ce kin tsaya kin yi ki koyar, abin da ya kamata a ce kin tsaya kin yi ba shi ne kike yi a gidan nan ba. Sai shirmen banza, kin watsar da cina da shana balle gyaran muhallina, uwa uba haƙƙina. Don wani dalili naki na banza, yarana da iyalaina a kullum sai ƙoƙarin watsa min tarbiyyar su kike yi don baki da tunani da lissafi. Za ki taso ki sani a gaba kina tambayar 'yar wurin Maimuna, shin kin manta da cewa ni ma 'yata ce, tana da damar zuwa gidan nan duk lokacin da ta so, ko da kuwa babu Maimuna a gidan nan? Wani kallo take mai ba don taso ba ta ƙyale shi don ya fito mata a namijin sak. Ranar babu hanyar ko damar da za ta faɗa mai wani magana kuma akan wanda ya faɗa mata. Don duk abin da ya faɗa ta san gaskiya ne. Lallai tana da rauni a zamantakewarsu, to amma ai duk da 'yan aiki, amma kuma ai duk 'yan aiki ke yin komai kamar yadda ya ce, bata gaza ba wurin ba su umarnin komai ba. Ganin bai kula ta ba sai harkar gaban shi yake yi, ya bar ta zaune a ɗakin. Kamar ba mutum a wurin ya sa ta tashi fu ta fice zuciyarta cike da ɓacin ran shi. Tana ganin bai mata adalci ba akan komi, ƙoƙari yake ya fifita wasu yanzu a kanta. Abin da ko ba za ta taɓa bari ya yiwu ba kenan a gidan. A hanyarta na fita ne suka haɗe da Hajiya Maryam za ta shigo, ko kallon arziki ba ta samu a wurinta ba. Ta wuce ta fu ta ɗan kalli ta tare da sauke murmushin ƙeta a gefen fuskarta. Da sallama ta shigo ɗakin, ya ɗago ya bi ta da kallo. Ran shi a ɓace har lokacin ta ɗan daɗe a tsaye bai ɗago kai ya kalle ta ba. Sai da ta yi gyaran murya ya juyo a fusace yana faɗin, "Kin zo haɗa wani sharri ne a nan kuma? Ke me yasa ba kya barin halinki na sari ka noƙe ne a gidan nan? Na sha sanin kina wannan halin ina zuba miki ido. Ko za ki canza, sai dai abin naki ya fara ƙure ni a yanzu." A maraice ta ce, "Me kuma ne kake faɗa min haka Alhaji? Da shigowa ta ban san matsalar ku da matarka ba za ka aza min laifi irin haka na zargi." Ba zargin ki nake yi ba, dan Jummai ta faɗa min ke ce kika kai mata tsegumin yarinyar nan Fatima, ‘yar wurin Maimuna. Wiki-wiki ta da ido tana dukar da kai ƙasa take cewa, Ni ba da wani manufa na faɗa mata ba, dan dai na ga yarinyar ta girma ne shine nake magana. Amma in hakan ya ɓata ma rai ka yi haƙuri. Ya ce wannan abin ya ishe ni. Kun ɗauki tsana kun saka wa 'yar mutane, me laifin Maimuna wurinku? Har ma ke ita Jummai ɗin wai ta bari a cikinku. Tunda akan auro ki ne ba mu da kwanciyar hankali da ita a gidan nan. Abin da ba ku sani ba shine haɗin kanku yanzu na ɗauko hanyar gyara shi. Tunda ba na Allah da Annabi ba ne, sai ku je can ku haɗe kanku. Ni kuma zan haɗe Maimuna ɗin mu gani. Yarinya kuma ta zo kenan da zama a gidan nan, babu inda za ta. Sai ku dafa ta ku ci idan kuna iyawa. Ku zauna lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.